Yan uwa, wannan bidiyon zai yi bayani akan ɓangarori masu mahimmanci, masu amfani sosai a wayar hannu. Da haka ka yi haƙuri ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farkonsa har ƙarshe, watakila ka iya ƙaruwa da wasu abubuwa sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ne na ku Hamza Salisu. Wannan shine account din Instagram ɗina, wanda yake buƙata ya bibiye na can. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, bidiyon mu ne zai iya kasancewa bidiyo mai matuƙar amfani ta yadda wasu manyan application wanda za su taimaka mana a rayuwarmu, kuma muna da buƙatar amfani da su. Na ɗaya ya shafi network ɗin wayar mu, na biyu ya shafi kaza na kaza. Da haka na tabbata da waɗannan application ɗin za su kasance masu amfani a gurinmu. Da haka dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ko kuma ka manta baka danna mana subscribe ba, a kasan wannan bidiyon za ga wata kalma da alamar ja an rubuta subscribe, ka taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda ka mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In bidiyon nan ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like. Application na uku da za mu fara bayani a kansa shine VPN Thunder. Kamar yadda ku sani, akwai applications da yawa na VPN. Mun kawo muku wannan ne saboda yana da wasu abubuwa da ya bambanta da saura. Wani dan uwan zai iya tambaya, mene amfanin wannan application din? Amfanin wannan application din shine zai baka dama ka ɗauko abin da ƙasar ka ba su yadda ka ɗauko ba. Misali, yanzu kana Nigeria ko kana Niger ko kana Libya ko kana Saudiya ko kana kowace ƙasa ce, akwai wani application ko kuma akwai wani website ko kuma akwai wani abun wanda ƙasan nan bata yadda ka ɗauko shi kai amfani da shi ba, kai kuma kana da buƙata akan wannan abun. Kaga kenan baka da damar da zaka ɗauko wannan abun, dole sai ka yi amfani da VPN. Da haka muka kawo muku wannan application ɗin, na tabbata da zai burge ku. Yanzu ku biyo ni ku ga ya za ku yi amfani da wannan application ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, wannan VPN ɗin daban yake da sauran saboda a zahirance ba ruwansa da sirrinka, ko me kai babu ruwansu. Kowai kana shiga application ɗin, zaka ba shi dama ne a wayarka. Bayan ka ba shi dama, kai tsaye kawai zaka danna ya fara aiki, shikenan zai canza ma ƙasa kai tsaye ba tare da ya ɓata ma lokaci ba. Kamar yadda kake kallo, kai tsaye zaka shigo Play Store ɗinka, sai ka zo ka rubuta sunan application ɗin, sai ka rubuta haka Thunder VPN. Gashi nan, bayan ka rubuta zai kawo ma. Kamar yadda kuke kallo, sama da mutum miliyan 10 sun ɗauko wannan application ɗin. Ta nan za ka tabbatar da wannan application ne mai kyau. Kawai sai ka installing ɗinsa. Bayan ka yi installing ɗinsa, ba shi da nauyi kwata-kwata. In ka zo ka duba nauyinsa duka bai fi kamar yadda na ɗauko shi, na manta MB sa, amma anan ban ga rubuta MB ba. Da haka kai tsaye kawai za ka danna installing. Bayan ka danna installing, kai tsaye zai kawo ma wannan fuskar, sai ka zo ka danna kawai nan open. Bayan ka danna open, kai tsaye wannan application din zai kawo ma wannan dokokinsu. Bayan ka karanta dokokin nasu, kawai za ka ce ok, na yarda, sai ka ce accept. Bayan ka danna wannan, shikenan. Kamar yadda na faɗa a farkon wannan bidiyon, yana ansar kowane network, 3G, E, su 4G, su ko kana da 5G, wannan application din zai ansa. Kai tsaye daga ka shigo, ko ya ka zai ce ma connect. Kana dannawa zai zaɓan ma ƙasa shi da kansa, zai kawo ma wannan, zaka ce mai ok, ba matsala. Shikenan yanzu zai fara. Bayan ya fara, gashi nan yanzu ya shikenan. Kaga yanzu sai ka danna nan, zai nuna ma ƙasar da ka ɗauka. Gashi nan yanzu an ce connected, now you can browse favorite site. Kowane peji da kake so ka shiga, wanda yi ba wanda ya wannan din shari'a ba. Ya kamata mutum in zai shiga kowane peji dai ya tabbatar da ya shiga peji wanda bai saba wa shari'a ba, don gan mutum ya ringa mantawa da addininsa, kai ba ma addini ba, har al'ada ka ta Bahaushe. Na kamar yadda kuke kallo, kai tsaye kowane website kake so ka shiga, zaka iya shiga ta nan. Kuma kowane application kake so ka ɗauko wanda ƙasar ka ba yadda ka ɗauko ba, zaka iya ɗauko shi kai tsaye nan. In ka shigo nan haka, za ga wasu 'yan bayani akan wannan application ɗin, da haka zaka iya dubawa ba. Application na biyu da zamu bayani a kansa shine Ultralock. Tun da farkon bidiyon nan mun yi bayani akan duk website ɗin da kake son shiga ko kuma duk application ɗin da kake so ka ɗauko. To yanzu misali in ka ɗauko application ɗin, ko kuma misali ka ɗauko wasu fotunan ka na sirri ko wani abu makamancin wannan, ya za a yi ka ajiye su a wayarka ba tare da wani ya gani ba?
To da haka muka kawo muku wannan application din mai suna Ultra Lock. Amfanin wannan application din shine zai baka dama duk wani application da yake kan wayarka zaka iya kulle shi, ba za ka ba kowa damar ya shiga ba, dole sai kai din, ko kuma fotunan ka da suke cikin wayarka, ko kuma bidiyoyinka, ko kuma wasu document da ka ɗauko wanda baka so kowa ya gani sai kai kaɗai. Kuma abu burgewa a wannan application din shine duk wanda ya yi ƙoƙarin ɗaukar wayar nan taka ya shiga wannan application din naka, ko kuma hotuna ko kuma bidiyo wanda baka so ya gani, wannan application din zai ɗau hotonsa, ta yadda daga ka zo ka ɗau wayarka za ga wane ya yi ƙoƙarin ya shiga ma abubuwa abu kaza da kaza. Da haka na tabbata da wannan application din yana da amfani sosai. Da haka ba tare da bata lokaci ba, ku biyo ni ku ga ya za ku yi amfani da wannan application din. Kai tsaye shi ma za ka zo ka shiga Play Store ɗinka, sai ka rubuta Ultra Lock, gashi kamar yadda za mu rubuta. Da ka rubuta sunansa koyi zai kawo ma wannan application din. Kuna kallonsa, wannan application ne ba shi da nauyi kwata-kwata, ba shi da nauyi, ko MB nawa ma bai kai ba. Gashi nan za ku ga wanda suka ɗauko shi wajen mutum 500,000 sun ɗauko shi. Ina jin wannan application din bai daɗe ba an ka zo ka duba bayanin sa, amma wannan application din yana da matuƙar amfani. Kuma in ka zo nan za ka iya kallon fotuna ba tare da ka sha wahala ba ka gane wannan application din me yake. Za ka iya zuwa nan ka zo ka karanta about this app, ta yadda misali ko ba kalli tutorial din wani ba za ka iya gane wannan application din me yake. Za ka zo ka karanta duka bayanan wannan application din a sauƙaƙe ba tare da ka sha wahala ko kuma ya ɓata ma lokaci ba. Kai tsaye bayan ka danna installing, ko sai ka zo ka danna nan wajen open bayan ya gama installing kenan. Bayan ka danna installing haka zai dan fara searching. Bayan ya gama zai zo ma nan. Nan yana nufin ka sa password din da kake so ka sa wannan application din. To ni yanzu na sa 1 2 3 4 misali, sai na ce ok, mu je. Na zo na ƙarasa 1 2 3 4, sai na ce mai ok. To wannan application din yanzu ba wanda ya isa ya shige su, dole sai da wannan password din da na sa guda hudun nan, 1 2 3 4. Amma kamar yadda kuka sani, kai da zaka sa wayarka kana da wasu abubuwan na sirri wanda baka so kowa ya gani, zaka iya sa wannan ɗinka, ko kuma kana tsoron wani yana yi ma bincike a waya kuma bincike bai dace ba tunda mutum ba wayar shi bace, zai iya zuwa misali zaka iya zuwa duk wani application da baka so wani ya shiga. Misali yanzu zaka zo nan duk application ɗin da baka so ka shiga, zaka zo misali kamar wannan na Fatiha ɗin nan, zaka zo ka ɓoye shaka ka ce ok. Yanzu bayan wannan zaka iya zuwa nan misali fotuna, zaka iya zuwa nan ka ƙara foto kamar yadda muka bayani a wannan channel. Mun yi bayani akan yadda mutum zai ɓoye fotunansa da bidiyoyinsa. To wannan gashi har application ma da sauran wasu abubuwa makamancin wannan. Kawai zaka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, kawai zai zo misali ka sa wani foton da baka so kowa ya gani. Misali yanzu na ɗau wannan foton, kawai na ce add. To yanzu wannan foton ya shigo nan wannan application din, ba wanda ya sai ga wannan foton, dole sai in yana da wannan ɗinka kenan. Yanzu nan zan zo nan misali nan bidiyo, zaka iya zuwa nan ka ƙara bidiyo kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba. Misali yanzu na ƙara wannan bidiyon, na ce add. Bayan na ce add, to gashi yanzu na sa bidiyo, na sa foto, kuma ba wanda ya isa ya ga wannan abubuwan sai ni kadai. Yanzu wannan kenan. Kuma zaka iya sa duk wanda ya ɗau wayan nan taka a ga sirrinsa, misali duk wanda ya ɗauke ta a ɗaukan mai fotonsa. Kuma wannan abun ne mai sauƙi ne, ba tare da ka sha wahala ba za ka iya saitawa kai tsaye. Kawai za ka zo ka nan, bayan ka nuna nan za ka ga gashi nan intruder photo, gashi nan duk wanda ya ƙoƙarin buɗe ma wannan application ɗin bai buɗe ba zai ɗau fotonsa. Yanzu za mu iya gwadawa misali yanzu mu fito daga wannan application ɗin kamar yadda kuka kallo gashi nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi sai mu ƙoƙarin misali mu buɗe wannan password ɗin. Misali mu sa haka, gashi nan yanzu ya ce bai daidai ba. Mun ƙarasa, kun ga bai daidai ba. Yanzu misali mu sa daidai ɗin. Bayan mun sa daidai ya buɗe mana, sai mu zo mu gani ya ɗaukan mana wannan foton ko bai ɗaukan mana ba. Za mu iya zuwa nan mu danna. Bayan ka danna sai ka zo nan da kuke gani gashi yanzu wannan kyamarar da take ɗauka ku baiwar Allah, gashi nan an ɗau fotonta. Kamar yadda kuke kallo ga fotonta nan, ga fotonta nan. An ce wannan ce ta yi ƙoƙarin ta buɗe ma security, kuma alhalin ba ita ba ce, ni ne, tunda ita kyamara ita take kallo. Da haka a sauƙaƙe ba tare da ka sha wahala ba za ka ɗau hoton duk abin da kake so. Wannan application ɗin na tabbata da zai kasance mai amfani a gare waɗanda suke ajiye sirrikansu a cikin wayarsu.
Application na ɗaya da za mu bayani a kansa a wannan bidiyon shi yake cewa Photo Lab. Wannan application ɗin kana jin sa ka san wannan application ne mai matukar amfani. A application ɗinmu na farko mun yi bayani akan network, na biyu mun yi bayani akan ajiye foto ko wasu abubuwa makamancin wannan. Wannan kuma zai yi bayani ne akan yadda in ka ɗau fotonka a waya, misali yanzu kai mai foto ne ko kuma saurayi ne kai, kana da buƙatar ka ringa ɗaukar foto masu kyau haka, kana sarrafa su yadda kake so, ka ɗora a Instagram ka samu likes, ka ɗora a kaza ka yi. Don haka wannan application ɗin zai baka dama in ka ɗau foto ka tsara shi duk yadda yake so, ka mai da shi cartoon. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan channel ɗin, za ku ga foton da yake kan fuska a cartoon ne, amma bai da shi cartoon. Amma yanzu in za ka yi wannan, in ka shiga Photoshop zai iya ɗaukan ma lokaci, in baka iya ba ma ba lallai ka iya irin shi ba. Amma wannan application ɗin ya sauƙaƙa ma kai tsaye, daga ka shiga kawai za ka danna foton da kake so ya maida ma wannan, zai maida ma shi ba tare da ya bata ma lokaci ba. Nauyin shi duka bai fi MB 60 ba, da haka ba shi nauyi sosai, kuma yana da abubuwa sosai a cikinsa. Application din ya yi matuƙar yi. Da haka ba tare da na cika ko da bayani ba, ku biyo ni cikin wannan application din ku ga ya za ku yi amfani da shi. Shi ma wannan kai tsaye kawai za ka zo ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, kawai za ka zo ka rubuta Photo Lab Picture Editor. Gashi nan, gashi wannan za ka gansa wani face effect and art frames. Za ka gan shi wannan application din, kamar yadda na faɗa, yan masa duka 60. In ka zo ka duba bayanin wannan application din, za ka tabbatar da wannan application ne mai matukar amfani sosai da sosai. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan wayan da suka ɗauko sa wajen mutum miliyan 100, ko na ce sama da mutum miliyan 100. Da haka wannan application din na tabbata da zai iya burge ka, musamman ma in ka kware da iya amfani da shi. Kai tsaye kawai zaka zo ka danna open. Bayan ka danna open, kawai zaka jira shi. Gashi nan yanzu ya dan rubuta ma Photo Lab. Gashi nan zai fara loading. Bayan ya gama loading sai mu kawo muku. Kamar yadda kuke kallo, zai kawo ma wannan fuskar. Wannan yana tambaya ka ne ta yaya ka same su. Kamar suna cewa "Hi and welcome, please answer to wannan." Gashi nan ka amsa tambaya biyu wadda za ka mai da su su ci gaba sosai. Suke cewa ya aka ka same su a Play Store. Nan suke cewa searching kai da kanka. Nan kuma za ka iya cewa other, ko mu ce na wannan mu muka yi searching da kanmu. Gashi nan za ka yana cool, remember the search term. Gashi nan sai mu rubuta sunansa kamar yadda muka rubuta. Wani suna ma muka sa mai? Photo Lab, Photo Lab. Kawai sai mu danna nan. Wannan application ɗin suna so misali su tabbatar wa mutane ya wani suna mutane suke rubutawa ake kawo musu wannan application ɗin, ko kuma wani suna ya kamata su mai da wannan application ɗin, ko kuma wannan application ɗin wani tagging ya kamata su mai ta yadda za a ringa nuna wa mutane shi. Gashi nan kana danna OK, nan ma sai ka zo ka danna OK. Kamar yadda kuke kallo, bayan wannan application ɗin ya kawo maka wannan fuska, kai tsaye kawai zai zo misali ya ce ga wannan wani irin foto, misali wani iri kake so a maida ma. Yanzu misali na ce ina so a maida foto na irin wannan, sai na zo na danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan foto ne mai kyau sosai. Da wannan an maida shi haka, kawai sai na zo misali na ce wannan shine foto na, ina so a maida shi haka. Kawai sai na zo na danna nan. Bayan ka danna, gashi na yanzu yana searching, yana processing. Daga ya gama za ka ga ya za a yi a maida wannan foton. Abin na tabbata da zai burge ka. Wannan application din yana da matukar amfani ga waɗanda suke so su ringa gyara foton su ba tare da sun je gurin mai foto ba an gyara musu, kuma ba tare da sun sai waya masu tsada sosai da sosai ba. Da haka ku jira ku ga ya za a yi wannan foton ya zai kasance. Kamar yadda kuke kallo, kun ga yadda ya kasance wannan foton fa. An ya sun canza mai kala, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu misali mu dawo, in wannan kalar misali ma mutum bata burge shi ba, misali yanzu mu ce mu ɗau wannan. Kamar yadda kuke kallo, ga kalar tana canzawa. Sai na zo misali na ce na ɗau wannan foton, na ce ina so a mai da shi wancan wanda kala take canza shi. Gashi na yanzu wannan, amma za a ringa kawo muku talla. Kar ku damu da tallan, tunda ka san ba biyan na kuɗi za ka yi ba, gwara ka yi amfani da wannan a sauƙaƙe. To yanzu za ku gani, kun ga yanzu kai tsaye yana canzawa. Kawai in ka tashi za ka zo ka yi saving din wannan foton. Da ka yi saving, kana danna nan, zai yi saving a wayarka. Kai tsaye kana kallon wannan foto ne, malam, abin zai burge ka. Duk wanda ya ga wannan zai tabbatar da wannan kai irin kana abubuwa masu na daban a wayarka. Da haka nan za ka ga fotuna nan iri-iri, za ka iya zaɓa wanne kake so ya maida. Ga fotuna nan iri-iri. Misali yanzu kamar wannan ya dan so ya burge ni, Kawai sai na zo na ce ina so a mai da wannan foton kamar wannan, sai na danna haka. To yan uwa, ya kuka gani? Kun ga wannan foton fa yadda suka mai da shi. Nan an canza mai kala, nan an canza mai kala. Yanzu wannan abin in za ka yi shi a Photoshop, alal akalla zai iya ɗaukar ka minti 10 ko sama da haka, in ma ka iya sosai kenan. In baka iya ba ko, za ka sha wahala sosai. Da haka wannan application din na tabbata da zai iya burge ku. Yan uwa, ba tare da na tsawaita ba, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. In wannan bidiyon ya burge ku, ku faɗa mana a gurin comment wani application ne ya fi burge ku. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum, mun gode.